Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan labari namu mai suna Inuwar Rufaida. Littafin da Surayya MS ta rubuta, kashi na 24. Jim kaɗan Imad ya juya yana kallon Malak da ta kasa ɗago kanta, ya ce, "Come on sweetie, zo ki zauna a nan kar yunwa ya kashe mana ki." Da kyar ta zauna a kujerar da ke tsakiyar su, mom ɗinta ta shiga serving, ta shiga yi wa mahaifinta serving ɗin abinci. Ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta miƙe tsaye ta ɗau serving spoon ta soma taya ta wa Mufrad, ta soma zubawa dankalin da ke shine a right hand side ɗinta, wanda kallon hannunta kawai yake yi da wutsiyar idonsa, irin kallon da ba za ma iya tantance tsawon sakannin da yake ɓatawa a kai ba, tsabar ƙanƙantarsa. Mamaki yake ta sha ransa ganin yadda hannun nata ke ɓari ɓari a hankali take zuba mishi abincin, tana jin mugun tsoronsa. Sakin spoon ɗin ta yi a bazata sakamakon jin lallausan fata hannunsa da ya taɓo a kan nata ya sumar da ita, wanda bata yi aune ba sai kawai ta ga wai har ya ƙwace spoon a hannunta yana ƙoƙarin serving kanshi da kanshi. A hankali sautin muryarsa ya fito ya ce, "Bari zan yi da kaina." Can ya furta can ƙasan wuyansa, wanda iska ma kawai ta shaƙi sautin maganar, don har yanzu bata farfaɗo daga suman wucin gadin da ta yi ba. Gyaran murya Dr. Mehra ya yi ya dawo da ita cikin hayyacinta, tana juyowa ta ci karo da idanun Imad kar a kanta. Kunya ya sa ta birkicewa tana shirin zamewa daga wajen. Ya riƙo hannunta yana dariya sosai. Ya ce, "Anty Mira, kamar na samu matana fa, kin ga tuntuni sai kunya na take ji." Dariya Anty Mira ta yi tana kallon Dr. Mira da ya soma cin abincinsa a hankali kwance. Cike da zolaya ta ce, "Ina ka ga mata a nan ƙanwa dai? Malak fa shekarar ta 16. A tunaninka sai mun jira har sai ta girma kafin ka yi aure?" Dariya yi sosai tukun ya ce, "Hakan nake nufi anty, nan da shekara 8 haka ya yi ko?" Wani hararar ba zata Dr. Mera ya watsa masa, a dake ya ce, "Ka mai da hankalinka." Da sauri ya toshe bakinsa yana komar da dariyar da ta kurce masa jin sautin dariyarsu suma. Malak ɗin ta juyo ya juyo ya kalla, wacce already ta sunkuyar da kanta can ƙasa tana jin duk abin da suke yi. Sai sanda ya ƙare mata kallo sannan ya ce, "Amarya na, zo ki samu abinci, zo ki samu abincin mana." Matsowa kusa da ita ya hankali ya ce mata, "Kin saka mai mata abinci kin bar ni ko? Kin ga kin jawo ana mun gori, ai da sai a bari matarsa ta zo ta saka mai." Mamaki ma ya bata don bata san har ta turo masa bakinta gaba ba. Na Mufrad ya rare shi da kishi ya ji maganar tasu da suka yi a tsakaninsu su biyun. Daga nan bai ce komai ba. Babu musu Malak ta ƙaraso ta kusa ta shiga saka mishi komai da ke kan tebul ɗin. Ɗan daidai sannan ta zauna a tsakiyar su ta zuba nata abincin, tana ji suna ta jefa hirarsu, wanda labarin zaman Imad da Amerika ne suke yi. Ta gama lura kamar shi babu ruwansa da jiji da kai, haka nan yake da son sabo da kowa, musamman ma a ce family ne. Duk yadda Malak take jin nauyin su haka ya ringa tambayar ta school studies da sauran abubuwa, wani bin har a yi ta kwashewa da dariya sosai zuciyarta ya amshi yanayin don abin ya mata sosai ba tare da ta yi wani dogon nazari a kan shi ba. Tun kan su kammala ciye-ciyen nasu kira ya bi ya dame su da kyama Imad ɗin ake ta kira, yana ɗaga yana kallo amma bai ya iya ɗagawa a gabansu. Hakan ya sa suka yi rushing ɗin abincin a gurguje suka kammala. Anty Mira ta umarci Malak akan da ta je kicin ta ɗauko kula. Sakwara ce da miya da ta dafa musu, ta ce mata sai ta same su da shi a waje. Dan da alama ita ma bin su can Maitaman za ta yi, shi ya sa ma ta fito da shirinta. Waje suka nufa dukansu suna mai Anti Mira godiya tana ta tsokanar su. Dr. Mera bai wani jima tare da su bayan masa sallama da kishi kam wajen aikinsa direct zai wuce don kwana 2 da baya nan ya san ba ƙaramin buƙatar sa ake yi ba. Motarsa tana ficewa a kamfan ɗin sai ga Malak ta fito sanye da doguwar riga irin ta Turkish jallabiyan nan masu zanen fulawa a ta gaba, sai ta rolling da red scarf kalan zanen fulawa, ta yi kyau kamar ba 'yan shekara 16 ba. Imad ya so a ce ta biyo su a motarsu saboda son surutun da yake ji a ransa yau. Har cikin ran Malak tana son ta bi shi, sai dai daga ganin idanunta kasan tana mugun jin shakkar Mufrad da ta lura cewa shi kwata-kwata ba son sakin jikinsa yake yi da su ba. A hankali take girgiza mai kai kawai ta bi bayan mahaifiyarta. Motar su ta shiga suka nufi Zaid Matazu Resident da ke cikin unguwar Maitama. Tun akan hanya Malak ta shiga damun mamanta da tambayoyi game da su. Ita a Abuja ta taso take rayuwarta, bata waye da fuskokin 'ya'yan Yashek sosai ba. Nan mamanta ta shiga ba ta amsa ɗaya-ɗaya da kyama ta lura. Malak ta fiye nuna interest ɗinta a kan Imad. Anti Mira kuwa ba ta son wani kula ta bare ta ba ta wani deceiving impression game da wasan da Imad yake mata ɗazu na cewa ya samu matar aure. Ta sani sosai yadda 'yan mata suke faɗawa da magana kaɗan. Bare yadda 'yarta take fama da fallon balaga nan ai sai a hankali, ita kanta ta san halayyar 'yarta. Idanunta buɗe suke sosai, irin ƙananan yaran nan ne masu lura da kuma fahimtar komai. Ta san yarinya ce amma tuntuni ta ƙware wajen karance-karancen littattafai kala-kala. Duk da dai ta yarda da tarbiyyar 'yarta, sai dai duk da haka yaran zamani suna ba ta tsoro. Shi yasa har yau bata daina saka mata ido ba. Malak bata wani sha mamakin kasancewar Mufrad soja ba ne. Dama can sunan shi take yawan ji, amma bata taɓa ganin shi fuska da fuska ba sai yau da ya zo. Ita dai Imad ne ya yi mata, don har ga Allah a ranta tana son ta ga mutum mai kuzari kamar shi. Suna isowa gaban babban gate ɗin gidan mai gadi ya buɗe musu suka shigo. Masha Allah, gida ya yi bala'in ƙayatarwa don sosai ya kere gidansu na Kano a girma da yalwa da tsarin kayan more rayuwa. Ba su kai parking lot ba Imad ya fakin motar da ke shi ya amshi driving ɗin. Mufrad yana gefe yana faman latsa waya, yana tsayawa kuma bai jira fitowar Mufrad ɗin ba ya fito cikin sauri ya nufo su Anti Mira. A hankali Malak take kallon sa jin har yanzu gorin aure kawai ake masa, shi kuwa babu kunya yana ta yarfata. Anti Mira ta ce, "Malak, ki sauri ki taho masa har da abincinsa don an jima kaɗan yunwa zai ji, bai da mai dafa mishi." Idanunsa da ke waje don mamaki ya tsira mata ya ce, "Wai don Allah da gaske abinci kika biyo mu da shi?" Ta ce, "Eh mana, babu yadda ban yi a barka ka wuni mana yau ba, dakta ya ce a'a nan ɗin ma ba za su haƙura su barka ba, shi ne kawai na ce to mu ma bari mu zo nan ɗin tare a kunce jakar tsarabar a gabanmu." Tare suka yi dariya suna kallon Mufrad da ya ƙaraso cikin 'yar sautin muryarsa da bai san buɗe ta da ƙarfi ya ce, "Me kuke a nan? Anti, mu je ciki mana, kar ya cika miki kunne da surutu." Yana ƙarasa faɗar haka suka ɗau hanyar ciki, dukkaninsu su huɗu suka jera suna takawarsu a nutse. Mufrad na gefen Anti Mira, Malak na gefe da Imad tana takawa sai ya ɗan taya ta riƙo jakarta, ita kuma ta riƙe kular abincin da ɗaya hannunta. Suna dab da isa bakin ƙofar sai ga har an riga su buɗewa a ciki. Wani irin ihu suka ji sanda suka razana suka tsaya still. A yayin da Shukura ta koma cikin gidan da uban gudu da murna tana cewa, "Ku fito, ku fito, oyoyo momi, Uncle Imad ya zo."
Kamar zakara haka take cara tana daga tsalle a tsakiyar babban falon su. Kiyan da already tuntuni ya shirya kansa cikin ƙananan kaya yana zaune a babban falo yana kallon TV. Nan da nan ya tashi cikin sauri, yanayinsa mai saurin bayyana tsantsar farin cikinsa. Yana fitowa kuwa suka haɗa ido da Imad, da wani irin shauƙi suka harzuƙo suka runguma juna tsamtsam suka dunƙule kansu tamkar wanda ba za su ɓalla kafaɗun juna. A saɗaɗe Malak ta ja gefe gudun kar su ture ta, tana ta bin su da kallon mamaki. Tun kan su wanye hug ɗin sai ga 'yan cikin gidan bisa layi ɗaya na bin ɗaya. Duk an yi rububi an fito rututu har da Hajiya Adada da Hajiya Saddiƙa. Da ke Hajiya Saddiƙan ta kasa haƙura ta jira shi a Kano ita ma. A jiya jiya ta zo Abuja musamman don ta tarbe shi da kanta. Kankace wani abu Hajiya Jasmine da Hajiya Saddiƙa sun kewaye shi da ihu da amdala, jin siyasa har ya kasa iya danne ruwan hawayensa, already sun nuna cikowarsu tam a ƙwayar idanunsa. Duk da dama ba su sauko ƙasa ba tukunna. Daga bakin ƙofa Nazili da Shukura ne suka ɗan rakuɓe, sai rawar ɗari suke jin suna rawa-rawa kamar masu jin fitsari. Wani ji suke kamar za su fige kansu sama su tashi su sauko a kan ankle ɗinsu tsabar murna. Sai dai gaba ɗaya ganin Mufrad a gefensa yana su matsowa cikin ribibi. Sai uwar surutu ake ana ƙyaƙyata dariya. Kiyan ya riƙo hannunsa ɗamɗam suna ta surutu da mutanen gida. Wayar Mufrad ne ya ƙara, ya ja jikinsa ya koma can gefe yana amsawa. Wani daka tsalle Nazili da Shukura suka yi a tare tamkar an jefo su kamar wani walƙiya suka diro jikin Imad, wanda ji ya kamar an watso masa su ne daga can nesa. Wani ƙanƙame shi suka yi su biyun a tare suka manne a jikinsa kamar super glue. Sautin kiransa "Uncle Mad, Uncle Mad" kawai kake ji yana fitowa da muryoyi daban-daban. "Mun yi missing ɗinka," Nazili ta faɗa da uban ƙarfi kamar za ta fashe tsabar murnar da zuciyarta yake ciki har wani kasa tsayuwa a kan ƙafarta take. Gaba ɗaya jikin shi sai ya mutu, sai kallon su kawai yake da ruwan da ke cike a idanunsa. Gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi da azabar ƙaunarsu da ke mamayar ransa, sai bin kowannensu yake da ido, bakinsa ya kasa rufuwa. Wani irin strong feeling yake ji a ransa irin wanda bai taɓa jin irinsa ba. Bai taɓa tunanin abin zai shige shi haka ba. Missing ɗinsu da yake yawan dannewa a ransa bai yi tsammanin cikin sauƙi zai iya fitowa fili ba. Kasa iya furta magana yayi, sai dai duk abin da suka ce ko suka tambaye shi sai dai kaga yana gyaɗa kansa yana dariya, don ji yake kamar in ya buɗe baki zai sauke masa hawayen tsananin missing ɗinsu da ya yi da kalar daɗin da ke ɗawainiya da zuciyarsa a yanzu da ya tsinci kansa a cikinsu. A lokacin kusan kowa na riƙe da shi, wasu hannu, wasu kafaɗa, wasu sun tamke rigarsa, barin ma Shukura da har yanzu bata sake shi ba. Ai kuwa yana janyewa suka haɗe ido da mahaifiyarsa da ke tsaye ita kaɗai tana ƙoƙarin janye hannunsa a jikinsu, sai ya ji kamar gwiwoyinsa ake sassarewa, wani mugun azabar kewarta da ya ta dannewa tun ya shiga rikita masa yanayi. A shagwaɓe ya ɗan susuce fuskarsa kalar shagwaɓa yana ta kallon fuskar ta da ya yi missing tsawon shekaru, yana murmushi ya ce mata, "Mama, Mama, na dawo Najeriya, shikenan hankalinki ya kwanta?" Hawayenta da ta sauke ya sako masa nasa dan ɗan shauƙinta ta taho ta rungume shi tsam a jikinta tana shafa kansa cikin tsantsar bayyana tsananin soyayyar da take masa a zuciyarta da ƙwaƙwalwarta. Shi ma manne ta yi sosai har sai da suka so su ba mutanen wajen tausayi. Cikin haka Mufrad ya ƙara so kallo ɗaya bibi su da shi ya ja ƙaramin tsaki, fuskar nan tasa a mugun ɗaure babu ko alamar rahama bare sauƙi. Ganin mahaifiyarsa a gefe tana goge ƙwalla ya sa ya ƙara jan tsaki a ransa yana shan mamakin su, shi a ganinsa bai ga abin ya maɗiɗi na kukan nan ba. As usual ganinsa ya sa aka soma rabuwa, kowa ya nufi cikin gida da sauri ba dai a yadda ya so ba.
Hajiya Adada da Hajiya Sadiqa ne suka shigo tare da Imad ɗin. Ita kuwa Hajiya Jasmine suna baya tare da Anty Mira da Malak suna shan jariyar masu oyoyo da ke Hajiya Jasmine da Anty Mira dama ƙawaye ne. Tun a secondary school suka haɗu suna son juna. To tun da ma suka zo suka aure mazajensu wanda suka kasance aminan juna, sai aka dawo ana zumunci kamar wasu 'yan uwan juna na jini. Fannin Aina'u kuwa ba a cewa komai don tun dawowarsa Abuja Zara ke mugun bata mamaki, musamman ma wajen matsa mata da take yi akan abubuwa. Gaba ɗaya ta bi ta mai da ita jakar gulma, banda aikin shishigi da neman gindin zama a wajen mutanen gidan babu abin da suke yi su biyun. Haka Zara ta sa Aina'u a gaba sai da ta ƙi sam ta tare a gidan mijinta da ke can unguwar Asokoro. Su ma zaman daram suka yi a mansion ɗin ana damawa da su a kowane harka. Daga yau su yi nan sai gobe su yi can. Hasali ma suna a gaba wajen hidimar shirye-shiryen bikin dawowa saboda ganin da aka yi da su da duk wani hidimar murnar dawowar Imad Najeriya da ake kan yi. Halayen Zara masu ban tsoro da mamaki wanda ko Aina'un ba ta san da su ba suka firfito mata a fili. Sosai Zara ta ƙure mata tunaninta don da alamun Zara ta yi nisa ba ta jin kira a fannin makirci da munafurci da kuma ƙarya wanda ya riga ya yi ma rayuwarta dabaibayi ya zame mata tamkar rigar ado. Tun dawowarsa gidan Zara take faman faɗi tashi wajen shishshige wa manyan matan gidan da salanta na makirarrun mata wanda suka yi kwas a munafunci. Yau ita ce aikin dafe-dafe, yau ita ce kimtsa falika, har 'yan goge-goge sai ta tsaya a kan masu aiki tana gyara musu. Ga wani ɗan uban fakejin ɗin ƙaryar ladabi da biyayya da ta ara tana musu mai ban mamaki wanda ba lallai ba ne mai ƙaramin ƙwaƙwalwa da ɗago salonta cikin sauƙi. Wanda ko gaisuwa za ta yi sai ta lanƙwasa murya ta zube a ƙasa tana jan aji tana sauke musu makirtaccen fadanci tana ririta su. In abin ma ya ci ciyo ta takan zage ne ta yi abin da Aina'u ma ba ta taɓa tunanin aikata musu a matsayinta na surukar gidan ba. Tun zuwan Zara gidan komai nasu ya sauya. Gidan ya zamo so busy sannan da kuzari. Gaba ɗaya sai da ta nemi ta sauya musu tsarin rayuwarsu da rawar kai da rawar jiki. A komi in za ta yi ta ce kan gaba, yau a je nan mall ɗin, gobe a je can shops ɗin, nuna musu take ita gogaggiya ce, ta san harkar kashe kuɗi ta kuma waye don har ga Allah ba ta son harkar raini. Cikin 'yan kwanaki ta shiga juya musu tunani don hata Hajiya Gwaggo sai da ta soma faɗawa a cikin tarkon makircin Zara. Sai dai daga baya da ta zo ta ga ta fara zaƙewa da yawa sai ta ɗan ja jiki ta daina kula ta. Hajiya Adada da Hajiya Saddiƙa kam tuni nasu ya ɗinke suka haɗe kansu kamar dama can sun san juna don kusan halayyarsu ma babu wani bambanci. Cikin 'yan kwanakin nan babu abin da Zara ba ta yi musu na kyautatawa da biyayya ba. Wani bin har gulma Aina'un suke suna haɗa ta da halayyarta da Zara wacce ba ta da aiki sai zulma da zuciyoyinsu musamman ma in ana zaune a dining. Haka aka sako hirar su Imad. Zara ba ta taɓa sanya wajen ƙoƙarinta na dasa musu ɓoyayyen manufarta na son kasancewa da shi da take yi ba. Ba ta iya fallasa furucin nata a fili, cikin manakisa da makirci take buga musu kai da salon game ɗinta. Har wani sabon salon kunya da respect take ba Hajiya Saddiƙa Fulani, abin har yana so ya ba su mamaki a ransu. Da ma gidan yana da girma sosai, sashen sama can inda Aina'u ta tare, ita ma a can take kwana. Daga sun keɓe su biyun za su haura ma juna da zagi suna faɗace-faɗace sabida ba kasafai Aina'un take jin daɗin salon zakewar da Zara take yi a gidan ba. Abin haushi yake bata, wani yarfa kan da Zara take yi da sunan wai tana neman suna yana bala'in ƙona ta. Ita ma Zara haka take zagewa ta dage ta ɗuɗɗura ma Aina'un ashar. Ta yi ta mata gorin cewa ɗabi'unta na jan aji da rashin iya biɗar mutane shi yake kashe ta a gidan mijinta.
Haka za su yi ta yin hargagi ma juna da tsiya da bala'i. Sai da ta rinƙa cusa ma Aina'un damuwa a ranta, ta kuma sa ta a gaba wuta-wuta a kan shan maganin mata. Cikin lokaci kaɗan Aina'u ta sha kusan rabin magungunan nata da Zara ta siyo mata. Da ke bata saba ba sai take jin babu daɗi a jikinta, kullum sai an yi da gaske. Tun jiya da aka ce Imad ya sauka a Najeriya, Zara ta haukace da kimtse-kimtse, suka hau shiri cikin normal shiri, babban shagali suka buɗe a ɗakin Aina'u tamkar wanda za su tarbi shugaban ƙasa ko ma a ce mahaifinsu da ya riga ya bar duniya. Gaba ɗaya wajen makeup aka biya zunzurutun kuɗi 70,000, haka ya tafi a banza. Bata daddara ba, tun asuba ta sa aka ƙara nemo mata makeup artist wanda ta shahara sosai a fannin iya kwalliya a Maitama. Kusan same amount ta ƙara bata ta tsantsara mata makeup ba mai nauyi ba, sabida ita salon nata makircin da ƙwaƙwalwa take yin shi. Wani bin za ka ga kamar tana so tana kaiwa kasuwa ne, amma still hakan ba hakan yake a wajen Aina'u ba. Ko a yanzu ma abin da ya hana ta bin zugar oyoyo kenan, cikin ranta sam babu daɗi, ba za ta je a raina ta ba. Bayan haka ma waye Imad in ba mara imanin guy ɗin da yake saurin ɗauke hankalin mijinta a kanta ba? Ita tuntuni ana murnar dawowarsa nan, amma har ga Allah a ranta baƙin ciki take ji. Gaba ɗaya ta tsani Imad sabida kimanta shi da Mufrad yake a rayuwarsa. So da yawa a kanta sai tana ganin kamar Mufrad ya fi daraja buƙatun Imad a kan nata, ita da take matar shi. Bayan haka a duniya bayan aikinsa da ta tsana, Imad ne biyo baya. Ba za ta iya kuma ɓoye hakan ba, ba ta son kayan raini kuma ba ta son harkar ƙaranta. Ko jiya jiya ma sai da ta shaƙi maganar banzar da Nazili ta yaɓa wa Zara a cikin wasa da ta ce mata local gang awon busybody. Abin ya ba ta mamaki. A kan Imad ɗin ne har za a ce musu wani busybody? Nazili tana da wani salon rainin hankali da ko kaɗan ba ta so, shi ya sa ma a tarayyar su ba su cika ɗinkewa ba. Ga Shukura da ta lura kamar tana bibiyar su, tana kallon duk abin da suke yi. Ta tabbata yaran nan sukan yi gulmar su a bayan idanunsu. Yanzu ta riga ta san halayyar Shukura na mugun iya saka ido da ɗora ƙahon zuƙa a kan rayuwar wasu. Ta san abin da za su ce a kan Zara na ɓatanci, hala kunne ma ba zai je ba. Ficewa ta yi daga ɗakin Zaran ta wuce nata ɗakin direct, gaban mirror ta nufa ta ɗau powder ɗinta wanda yake da haske da yake kala ɗaya take shafa nan, ta ɗan ƙara gogawa sama-sama kan fuskarta, ta daɗa gyara brow line ɗinta. Ta yi kikkimtsa don ta ƙara fito da ƙwallon kwalliyar da ta yi ma mijinta, don shi kawai take ji a zuciyarta take kuma gani, sabida duk sauran 'yan gidan ba damuwarta ba ne ba. Ita har ga Allah ma ta tsane su, kawai dai yanayin rayuwa ce da ta zaɓar ma kanta wanda ya kasance mata dole sai ta zauna da su ta bi su a hankali. Miƙewa su ɗaya ta a gaban mirror tana ɗan juyi cikin daɗa gyara ma matar gyara wata arniyar fitted gown ɗinta na atamfa lace. Dark blue ne kala mai touch ɗin gold, sai ya fidda farin kalar fatarta ya mata mugun kyau. Jiyowa ta cikin sauri kamar za ta fice, tana buɗe ƙofar kuwa ta soma jin muryar Zara daga can kicin. Wani wahalallen tsaki ne ya kubce mata tana jin hayaniyar da ke tashi a ƙasa. Tana so ta kawo ƙarshen wannan wasa na Zara da ta buɗe a gidan nan nata. Ta ƙosa ta koma gidan mijinta inda ta san ita kaɗai ce da shi, ko da ma za ta ɗan huta da hayaniyar waɗannan ruɓaɓɓun mutane. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalamu, kwana lafiya.